أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda kuka saba kuna saurarar fasarsari na mafarki a cikin wannan feji namu mai tarin albarka da kuma fatawai wadda suka shafi addinin musulunci. Alhamdulillahi, kuna tare da mu akan fassarar wani comment da wani ɗan uwa ya yi mana, ya mana tambaya. Ya ce ya yi mafarkin tururuwa ga sunan suna ta hawa jikinsa, so shine yake buƙatar a yi masa ƙarin bayani. Alhamdulillahi, malamai suka ce ita fassarar mafarkin tururuwa tana hawa jikin mutum tana nuni ne zuwa ga ɗayan abubuwa guda huɗu. Malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin tururuwa tana hawa jikinsa, suka ce to wannan mafarkin yana nuna alamar damuwa da ƙananun matsaloli, musamman idan har ya zama tururuwar da ta hau jikin mutum yana ta ƙoƙarin kakkaɗe su, ko yana ta ƙoƙarin misali suna mannewa da jikinsa yana tsinke yana ciccire su haka. Su wannan malamai suka ci mafarkin yana nuni ne zuwa ga ƙananun matsaloli da kuma damuwa da mutum zai fuskanta. Don haka sai ya dage da addu'a da kuma neman kariyar Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga wannan damuwa da kuma matsaltsalu da yake fama da su. Sannan malamai suka ce ma'ana ta biyu, idan har mutum ya mafarkin tururuwa ga ta nan tana hawa jikinsa, mafarki ne da yake nuna rashin kwanciyar hankali a rayuwa. In mutum ya yi mafarkin tururuwa ta hau jikinsa, in dai har yana jin yanayin wanda baya so, misali sun hau jikinsa ba a yana so ba ne, ko sun hau jikinsa suna cizonsa, ko sun hau jikinsa sun kakkama jikinsa yana ta ƙoƙarin kaɗewa, ko sun hau jikinsa yana ta gudu, ko wani abu makamancin haka, ma'ana dai sun hau jikinsa su tururuwar, amma ya gansu ba a halin da yake buƙata ba, ba a halin da yake so ba. So in dai har ya yi irin wannan mafarki, malamai suka ce to mafarkin yana nuni ne zuwa ga wannan mutumi zai fuskanci wani yanayi na rashin kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Don haka sai a dage da addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya gyara mana. Sannan malamai suka ce alama ta huɗu da mafarkin tururuwa idan ya tana hawa jikin mutum yake nufi, malamai suka ce yana nuni ne zuwa ga alamar wahala ko rashin lafiya. In mutum yana rayuwa sai mafarkin ga tururuwa ta hau jikinsa, su malamai suka ce ya dage da addu'a da kuma yawaita la haula. Kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da la haula a matsayin babban magani da ya ce tana maganin cututtuka guda 101. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi ƙanƙanin abin da la haula take magancewa ga mutum shine la haula tana maganin damuwa. Don haka sai ‘yan uwa musulmai mai iya bakin ƙoƙari mu dage da yawaita yin magani na tsari da kuma yin addu'o'i domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da kariya, domin wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga mai mafarkin zai shiga wahala kuma sai iya faɗawa wata rashin lafiya da bai tsammata ba. Don haka sai a dage da addu'a. To abu na ƙarshe kuma mutane malamai suka ce idan mutum ya ga tururuwa suna ta ɗebo wani abu da bakinsu, suna ta ƙoƙari suna ta ɗebo wasu abubuwa daga bakinsu, suka ce to shi kuma wannan mafarkin yana nuni ne zuwa ga albarka da kuma wani aiki mai albarka da shi wannan mutumi zai samu. Malamai sun danganta cewa wannan ɗiban da aiban abubuwan da tururuwa take yi, tana ɗebowa tana fitowa da shi, ko tana ɗiba tana kaiwa wani guri, to suka ce A misali, idan ka ga tururuwa tana ibo wani abu daga waje tana shiga da shi gidanka, to wannan mafarki yana nuni zuwa ga albarka ne da arziki da mutum zai samu. In kuma mutum ya ga tururuwa tana iban wani abu daga gidansa tana fitarwa, to talaucewa zai yi, sai ya ƙoƙari ya dage da addu'a. In kuma har ya zama na cewar misali mutum ya yi mafarkin tururuwa ga ta nan ta hau jikinsa, amma sai ya ji ko damuwa baya yi, ko kula da su baya yi, to malamai suka ce wannan yana nuna aiki irin na tururuwan zai samu, ma'ana zai samu yin wani aiki mai gwaɓi, wani aiki mai albarka, wani aiki mai ƙarfi da zai amfana da yawa. Wannan shine, don haka mafarkin tururuwa alkhairi ne. Za mu haƙura haka nan mu tsaya. ‘Yan uwa, kada ku manta, duk wanda ya kai ƙarshen wannan bidiyo ya yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam don mu samu ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama da albarkarsa ga baki ɗaya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.